Gwamnatin tarayyar Najeriya ta raba kayan agaji na miliyoyin nairori ga waɗanda hare-haren 'yan bindiga a Zamfara ya raba da muhallinsu. Kayayyakin da aka raba sun ƙunshi kayan hatsi, sukari, madara, zannuwan gado, kayan shafe-shafe da sauransu. Babban mai kula da 'yan gudun hijirar ta ƙasa, Hajiya Sadiya Faruk, ita ce ta jagoranci miƙa kayayyakin agajin don sauƙaƙa halin kunci da 'yan gudun hijirar suke ciki. Hajiya Sadiya ta ce ba da daɗewa ba a hankula za su kwanta a Zamfara saboda matakan murƙushe 'yan bindiga da jami'an tsaro ke ɗauka. Ta ƙara da cewa hukumar kula da 'yan gudun hijirar za ta fara koya wa mata ƙananan sana'o'i domin dogaro da kansu. Majalisar da ke kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya ta amince da sunayen da sabon babban sufeto janar Adamu Muhammad ya bayar na sabbin kwamishinonin 'yan sanda na jihohin ƙasar 36 da birnin tarayya Abuja. Kakakin majalisar Mr. Okechukwu Ani shine ya bada wannan sanarwa a wani jawabi da ya fitar jiya Laraba. Tuni dai an umarci sabbin kwamishinonin da su garzaya zuwa sabbin wuraren aikin nasu don ci gaba da shirye-shiryen ayyukan zaɓe da ake tunkara cikin kwanaki kaɗan masu zuwa. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya yi ƙarin bayani game da wani furuci da ya yi wanda ya jawo kace na ce tsakanin jama'ar Najeriya a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasa wato NTA. Gwamnan na jihar Kaduna ya yi barazanar cewa duk wani ɗan ƙasar waje da ya shigo Najeriya ya ce zai ci katsalandan cikin harkokin zaɓenta, to ko zai koma ƙasarsa cikin jakar gawawwaki. Da yawa daga cikin ƙasar, musamman 'yan jam'iyyun adawa, sun fassara furucin a matsayin kira zuwa ga tashin hankali da kuma taka doka. Gwamnan ya fitar da wani jawabi inda yake nuna cewa wannan furucin ya yi shi ne don kare martabar ƙasarsa da kuma gargaɗi ga masu tunanin cewa za su iya amfani da 'yan ƙasashen waje masu sa ido akan zaɓe don yin magudi. A tasa fahimtar, don mai kishin ƙasa zai iya fahimtar abin da yake nufi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce nan ba da daɗewa ba kamfanin man fetur na Najeriya zai fara aikin neman ɗanyen mai a jihar Benue. Shugaban ya yi wannan jawabin ne lokacin da ya ziyarci garin domin yaƙin neman zaɓe. Ya ce tun yana ministan mai shekaru 40 da suka wuce ya sami rahoton wani bincike da ya nuna cewa za a iya samun ɗanyen man fetur da iskar gas a wannan yankin. Kuma tun a lokacin ne yake da burin yin wannan aiki. A nasa ɓangaren, Sarkin Tibi Farfesa James Ayatse ya bayyana godiyarsa ga shugaban ƙasar bisa ƙoƙarinsa na kawo ƙarshen rikice-rikice tsakanin manoma da kuma makiyaya a jihar ta Benue, wanda ta daɗe tana fama da su a shekarun baya. Binciken da wata cibiya ta ƙasa da ƙasa take shirin gabatarwa a 'yan satuttukan nan masu zuwa ya nuna cewa har yanzu ƙasar Koriya ta Arewa bata daina keta dokokin hana yaɗuwar makamai na ƙare dangi a duniya ba. Binciken ya ce Koriya tana ci gaba da ƙera makaman kuma tana ƙoƙarin isar da su zuwa ga Husawa 'yan tawaye da Libya da Sudan ta hanyar wani mai fasakorin makamai ɗan ƙasar Syria. Haka kuma binciken ya gano cewa Koriya na ci gaba da tonowa da kuma sayar da man fetur da kwal a asirce duk da takunkumin da aka sanya mata. Shugaban Sudan Umar al-Bashir ya bada umarnin sakin dukkanin 'yan jaridun da hukumomin tsaron ƙasar suka kama lokacin zanga-zangar neman kawar da gwamnatin sa da ya fama da ita. Shugaban ya bada umarnin ne lokacin da ya wata ganawa da editoci da kuma manyan marubutan jaridun ƙasar. Al-Bashir ya ɗora laifin kama 'yan jaridun ne akan jami'an tsaron ƙasar da ke amfani da doka a baibai. Ya kuma ɗora laifin taɓarɓarewa tattalin arzikin ƙasar, wanda shine dalilin ɓarkewar zanga-zanga akan yankewar kuɗin man fetur sakamakon ɓallewar yaƙin kudancin Sudan. Ko da yake gwamnatin ma na da nata laifin a cewarsa.